Wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Darasi na nawa kenan? 48 na karanta littafin Uddatu Sabirin wa Shakirin na al-Imamu Ibn al-Qayyim rahmatullahi alai. To bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. وقال آخر في الصبر عن محبوبه: إذا لعب الرجال بكل شيء رأيت الحب يلعب بالرجال، وكيف الصبر عمن حل مني بمنزلة اليمين مع الشمال.
Yake cewa idza la'iba rijalu bi kulli shay'in, idan mutane suka yi wasa da koma menene, to a lokacin ra'aitul hubba ko ra'aitul hubba, mutakallim ko mukhatab, zaka iske soyayya yana wasa da zukatan mutane. Kamar yaya? Ah, yanzu wani irin wasa ne son kuɗi baya da zuciyarmu? Son kuɗi. Allah ya ce wa innahu li hubbil khairi la shadid. Alkhair yani almal. Mutum game da son dukiya mai taba haushe mai bala'in fafutuka ne. To kalli yanda son kuɗi ke wasa da zukatanmu, kalli yanda son mulki ke wasa da zukatan 'yan siyasa, haka kalli son mata yadda yake a zuciyar masu son su. Of course dole ka so mace mana, ka aure ta, uwa ga 'ya'yanka, rufin asirinka, haka su ma matan ga maza. To ya ce idan mutane sun yi wasa da komai, to za ka iske kuma yanda so ke wasa da zukatan wasu daga cikin mazaje. Ra'aital habba? No, hubba ya kamata ya kasance. Tunda ai siyaƙin kenan. Wa kaifa sabru amman halla minni bi manzilati al-yamin ma'a shimali. Yace to ina ne ina yin haƙuri gabarin wanda matsayinsa gare ni kamar matsayin hannun dama da hagu ne. Duk Bahaushe in ya ce dama zai ce me? Hagu. Akwai abin da zaka faɗe shi sai ka gwama shi da ɗan uwan shi ya cika. Kakan ce ai biya ga uwa dawa sai ka haɗa ku ba da sallah da zakka, an gane ko? Ai abin kamar sama da ƙasa, ai kamar dare da akwai abin da ke da da suna da ma'iyya, haka Allah ta'ala ya halicce su misali. To haka idan ka ce dama da hagu, to abin da yake cewa ina ni zan iya haƙuri ga barin wanda gare ni yadda ka san hannun dama da hannun hagu ne. Na'am.
وشكى آخر إلى محبوبه ما يقاسي من حبه فقال: لو كنت صادقا لما صبرت عني. ولما شكوت الحب قالت: كذبتني، ترى الصب عن محبوبه كيف يصبر.
Yake cewa washaka akharu ila mahbubihi, wataran wani ya kai ƙara ko? Ya kai ƙara shine washaka akharu ila mahbubihi ma yuqasi min hubbihi, ya kai ƙaran wanda yake so zuwa ga wanda yake so din, dangane da wahalar da yake sha, yana son shi amma ya miskilance shi ko? Kamar misalin da muka bayar na wannan mata da miji. Faƙala sai ce law kunta sadiqan lama sabarta anni, da da gaske kana so na ai da baka kau da kai gabari na ba. Araftum? Yawwa. Wani lokaci malamai suna da hikima. Zan ba da wani misali wanda yake ba a nan gaba ba ne. Al-Imam al-Albani yake cewa, kawai za faɗa ne saboda alaƙa tsakaninsu. Wani mutum ne ya ce da shi, ya ce da Albani, ina so mu yi debate da kai ne akan cewa shi ya san gaibi. Mutumin, ka san gaibi? Shi na san gaibi, kuma ina so mu tattauna da kai in tabbatar maka. Sai ce to mu sa rana. Mutumin sai ce yaushe? Sai ce au, kai da ka san gaibi kai ya tambayar yaushe? Na shiga bani mutumin banza. Kaga hikmatun baligha, ka san gaibi, ai ba magana ka ce yaushe.
Sai ka je kawai duniyar gaibi ka ce ga lokacin riga na gano misali. To na kawo wannan ne tare da ɗan bambanci tsakaninsu. Shi ya ce da shi ya kai ƙara ne akan wato abin da yake gamuwa da shi game da shi. To inda gaske da gaske son ka gaskiya ne, da ba kawai da kai gabari na ba. Alaƙa ce kawai tsakanin abin da Allah ke jefa mu ba wajen ɗaukan bayani hasim a gaba. Na'am. Walamma shakautul hubba qala, ya ce lokacin da na kai ƙara wani da yake so na ya juyan baya, sai soya ta ce ƙarya kake yi. Tarassabba an mahabubi kaifa yasbiru, baka ga yanda wato so yake zubowa ga wanda yake so ya haƙura ga barin duk wata wahala fi sabilil mahabba ba. A taƙaice mun maganar so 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 dai na faɗa, kada wato zuciya ta karkata zuwa ga wata ma'ana wadda take da kauce ma turba ta sunna. Misali, akwai wanda suke cewa son da suke ma Allah har ya kai wato ba wani abu da za su yi Allah ta'ala ma ya kama su. To duk wanda ke da irin wannan tunani da sunan cewa son Allah ne, to zindiƙanci ne. Haka malaman aƙida ke cewa man abadallaha bil mahabbati wahdaha fa huwa zindiq. Wanda ya ce saboda son Allah ya riga yayi ya narki, yana da wujidani, yana da ishq, to wannan ya fice daga hanya. Son Allah da son Annabi sallallahu dole ya zamanto shari'a ce ke musu jagoranci, ga yanda za ka yi, ga yanda ba za ka yi ba. In ba ka ba, in ka bar abu buɗe, sai ka shigo da abubuwa baki da musulunci bai san da su ba, kana da'awar so ne. Haka kuma wanda ya bauta ma Allah da tsoro kawai, man abadallah bil khawf wa fa huwa haruri. Wanda ya bauta ma Allah da tsabar tsoro bai kawo ƙauna. Dole ka bauta ma Allah bil mahabba wal khawf, saboda Allah ta'ala yana cewa me? Innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashin. Raghaban soyayya kenan, rahaban tsoro, sai ka tara su. To wannan haka Ahlus sunna su ba sa takaita kan tsabar soyayya ko tsabar tsoro irin na khawarijawa kenan. Dole sai ka hada ainihin soyayya da kuma ainihin wato tsoro su tafi sahu da sahu. Na'am.
Faslun.
Wannan sai magana rababbiya, tunda duk maganar da yi akan soyayya ne ko kuma haƙuri wanda yake mazmumi ko?
Na'am.
To yanzu kuma sai as-sabrul Mahmud.
Al-mahmud.
Na'am.
Wa amma as-sabr al-mahmud fa naw'an.
Shi haƙuri ko wanda yake abin yabo ne, to shi iri biyu ne.
Sabrun lillah wa sabrun billah.
Allahu akbar. Haƙuri lillah, dan Allah. Haƙuri billah, tare da Allah.
Qala Allah ta'ala: واصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا. سورة الطور، الآية 48. وقال: واصبر وما صبرك إلا بالله.
To kaga nan an sami ni na nahalin ya fara kawo a nawa littafin. Eh. Sannan ya kawo na Tur daga baya. Allah ya ce wasbir wa ma sabruka illa billah. Suratul Nahl kenan, sura mai lamba 16, aya 127. Allah ce ka yi haƙuri. Yau haƙurinka billah, ai wato kayi ne saboda kana tare da Allah, ko kuma dan Allah ne ce kai, shine billah a nan. Albatu fi ta'diya. Sannan kuma Allah ta'ala ce wasbir li hukmi rabbika, ka yi haƙuri dan hukuncin da Ubangiji ya maka. Fa innaka bi ayunina, ai kana idanun, ma'ana muna ganin ka duk abin da ke faruwa. Na'am.
وقد تنازع الناس أي الصبرين أكمل.
Ma'abota ilimi, ko ka ce mutane, sun ƙara ma juna ilimi cikin nau'ukan haƙurin nan, wanne ne al'akmal, wanne ne mafi cika, wanne ne mafi kamala cikinsu?
فقالت طائفة: الصبر له أكمل.
Wasu suka ce Haƙuri lahu, dan Allah, shine mafi kamala.
فإنما كان لله أكمل مما كان بالله.
Madalla. Suka ce to ai abin da ya kasance lillahi, na Allah ne, lamul ikhtisas, to akmalu mimma kana billah, shi yafi cika sama da abin da zaka ce bi wancan li, wannan bi. Wannan li aka ce na Allah ne gaba ɗaya, mukhtassun bihi. Na'am.
فإنما كان له فهو غاية وما كان به فهو وسيلة.
Saboda Madalla. Saboda duk abin da aka ce lahu, na Allah ne, to ai wannan gaya ne, isa matuƙa ne inda nan ka dosa kake son ka tafi. Amma abin da aka ce bihi ko, to ai wasila ne, sai ka riko da wannan abun ne za ka ga. Misali, za ka ce innani usafiru Li asila ila Kaduna. Haka li kenan. To da ka adh-dhahabu li Kaduna. To amma kuma sausafiru bis sayyara lil wusul ila Kaduna. Shine ma'anar maganar shi nan gwari-gwari. Wannan bi din tana fa'idantar da wato wasila ne, ita ko wancan gaya ce. A ka'idar malamai kuma wal ghayatu ashrafu min al wasa'il. Yawa, amma gaya gaya su suka fi ɗaukaka sama da ainihin wasa'il. Ko gaya ta fi wasila? Gaya ta fi wasila. Menene alƙalin wasila? Gaya. Alƙalin wasila gaya. Kamar yaya? Misali, wanda zai je aikin hajji, wai me yake so ne? Ya hau jirgi ya je airport shine buƙatar shi, ko dai gan shi a filin Arfa? To ashe ya samu kansa a filin Arfa, alhajju Arfa ko? To shine gaya, shine the end. To amma jirgi, ya hau mota, wannan wasila ce. To kuma sukan ce al-ghaya hiya al-hakima lil wasila, kuma hiya ahammu wa azharu min al-wasa'il. To amma masu cewa wai al-ghayatu tubarrul wasila, ba kullum ba ne. The end justifies the means ba daidai ba ne. Wai duk abin da za ka yi a ƙarshe buƙata ta biya, to manta da haramci ko halaccin hanyar da ka bi. To kaga daga nan kenan in mutum zai sata ya ji daɗi, to hanyar in mutum zai samu kuɗi ka ya ji daɗi, to mance da haramcin hanyar ko da sata ce. Eh, ƙa'ida ce gaskiya, muguwar ƙa'ida. Alghayatu turus la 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 la, sai dai ka ce alghayatu tubarrir alwasila almubaha, sai ka ƙara ƙa'ida. E, makura kan halatta durban kaiwa gare ta idan durba ɗin mai kyau ce. In ba haka ba, mutum misali ya ci zaɓe ko ya zama shugaba ko kuma menene misali, ai manufar kaiwa ga kujerar shugaban ƙasa, to sai ga komai ma zai yi kawai don ya gaba. Manta da magana halal, zai iya kisan kai, zai iya tsafi. To kaga wannan ba za ka ce wannan the end justifies the means ba. Wannan ƙarshen abin da yake so ya ba da justification ga lalala, sai dai hanya ta kasance mai tsafta. To a nan ma'abuta ilimi na cewa wato ita gaya, an gane ko, ta fi wasila sharafi, ta fi daraja. Na'am.
والغايات أشرف من الوسائل، ولذلك وجب الوفاء نعم.
Ina wurin ne? Wani shafi ne?
يعني
Shafi na nawa ne?
Nan.
Nan ne? Shine. Na'am. Walidhalika wajaba al-waqf bin nadhr ko?
نعم، إذا كان تبررا وتقربا إلى الله، لأنه نذر له، ولم يجب الوفاء به إذا خرج مخرج اليمين، لأنه حلف به.
Madalla. Malam ke cewa walidhalika, dan haka ne ma wajaba al-wafa'u bin nazar, dole ne ka cika alkawarin bakance da kai, dan ya ce yufuna bin nadhri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Idan kai bakance ko alwashi, dole sai ka cika. Idan ka ce, ya Allah, in na ci jarabawa ne maka alkawarin azumin kwana 3, to wannan shine nazar, to sai ka cika. Ya Allah, idan iyali na ta sauka lafiya, haihuwar nan ta zo mata cikin sauƙi, to ni ko zan yi sadaka da ₦10,000, to sai ka cika. Tare da ba a so mutum ya yi, saboda abin da ke alkawarin nan ko wannan bakance, idan Allah bai tabbatar maka ba, so kai kuma ba za ka yi ba kenan. Allah za ka yi wa haka? To amma dai malam ke cewa in har kai bakance, to dole ne sai ka cika wani alkawarin. Idza kana tabarruran wa taqarruban ila Allah, In dai an yi ne saboda neman kusaci zuwa ga Allah, Allah kai mai alƙawari ai.
لأنه نذر له.
Saboda nazar ne lahu, Allah ne lahu kai mai wannan. Wai nuna maka bambanci tsakanin alsabaru lahu da asabaru madalla. Ya ba da misali, li'anna bil mithal yatal maqal. ولم يجب الوفاء به إذا كان خرج مخرج اليمين. Amma kaga wannan nazari din ba kancan ba lalle ba ne mutum ya cika in dai an yi shi ne daga mahanga irin ta rantsuwa. Ko? Madalla. Kada sai ce me li'annahu, saboda ai rantsuwa ne, ya ce wallahi billahi zan baka wayata kyauta in ka kama abin da nake so. To kuma ya kawo maka. To cika wannan abin da ya yi na rantsuwar bai zama dole ba. Ya yi ƙwarai sai dai kafara.
In bai bayar ba to zai kafara.
Kwarai da gaske. Amma wancan sai ya cika.
Wancan ba.
Shine bambancin, wato bayani ne daqiq, wancan ba makanta, ba wani lafa wa dauran. Irin maka bambanci tsakanin asabaru lillah wa sabru billah. Araftum? Na'am.
فما كان له سبحانه فهو متعلق بألوهيته.
Duk abin da yake aka ce lahu na Allah ne, to nan rataye yake da uluhiyya ta Ubangiji. Uluhiyya kuma ba wasa ba ne fa. Domin cewa kai Allah ne maka alkawari zan yi azumin kwana 3 in na sami amfanin gona bana, kuma Allah ya baka da yawa, to wannan ya shafi uluhiyya ne, bauta ce kawai, annadhar min al-ibadat. An gane ko? To amma fa wa ma kana bihi fa muta'allaqun bir rububiyya. Amma nazarin da ke da wanda yake bihi ne, wannan rububiyya ne. Kace da shi wallahi zan maka ba, to shi wannan ya shafi rububiyya ne na Ubangiji, yanda bayanin sai nuna. Wa ma
وما تعلق بألوهيته أشرف مما تعلق
Kuma duk abin da ke rataye ɗamfare da uluhiyya ashrafu, shi yafi ɗaukaka, shi yafi daraja sama da abin da ke rataye ko ɗamfare da rububiyya kawai.
ولذلك كان توحيد الألوهية هو المنجي من الشرك دون توحيد الربوبية بمجرده.
Don haka ne tauhidul uluhiyya shine almunji ko mai tseratarwa daga shirka, koma bayan tauhidin rububiyya tsurashi, koma bayan tauhidin rububiyya tsingaron shi, koma bayan tauhidin rububiyya tsangalgal ɗin shi bi mujarradihi kenan. In dai aka ce uluhiyya ne, to na shine almunji, rububiyya ko zallan shi la. Na'am.
فإن عباد الأصنام كانوا مقرين بالله بأن الله وحده خالق كل شيء وربه ومليكه.
Ka ɗauka ka gani mana.
ومليكه.
Waɗanda ke bautan gumaka sun tabbatar da cewa Allah shi kaɗai shine mahaliccin komai, shine ubangijin komai, shine sarkin komai.
وربه ومليكه. ولكن لما لم يأتوا بتوحيد الألوهية وهو عبادته وحده لا شريك له لم ينفعهم توحيد ربوبيته.
Walakin sai dai lamma a lokacin da lam ya'tu bi tauhidul uluhiyya, lokacin da ba su kawo tauhidin uluhiyya ba fa, wanda wannan tauhidi shine ibadatuhu wahdahu, bautan Allah shi kadai, la sharika shi da abokin tarayya, to kaga lam yanfa'ahum tauhidur rububiyyati, rububiyya bata musu amfani ba. Wanda kawai ya bauta ma Allah, ya yarda Allah shine mahalicci mai iko mai komai, amma bai bauta mai ba, wannan rububiyya ba za ta masa amfani ba. Araftum? Na'am.
وقالت طائفة.
Amma wasu daga cikin mabota ilimi kuma suka ce
الصبر بالله أكمل.
A'a, ai as-sabru billahi akmalu min as-sabri lillah. Ai na'am.
بل لا يمكن الصبر له إلا بالصبر به.
Ta yaya zaka sami as-sabru lahu idan baka da as-sabru bihi? Haka za qalu.
كما قال تعالى.
Allah maɗaukaki ba ya ce ba?
واصبر، فأمره بالصبر.
Wasbir, kai haƙuri. To tunda ya umarci annabin shi da haƙuri,
والمأمور به هو الذي يفعل لأجله.
To abin da aka umarce shi da yayi ɗin nan ba shine haƙurin ba? To za a yi ne li ajlillahi ta'ala. To daga wannan mahangar kuma sai suka ce as-sabru billahi afdalu muqaddamun ala sabri lillah. Aina.
ثم قال.
Sannan Allah ta'ala ce Yau haƙurinka ai billahi ne.
وما صبرك إلا بالله.
Ma'ana sai da ka bi hanyar da za ta kai ka ga Allah ka samu haƙuri.
نعم. فهذه جملة خبرية غير الجملة الطلبية التي تقدمتها. وأخبر فيها أنه لا يمكنه الصبر إلا به.
Malam ya ce wannan jumla ce da take ba da labari, ba jumla ba ce wadda take ta talab. Akwai jumla talabiyya, akwai jumla khabariya, kuka ce ikhbariya. Misali idan ka ce qul huwallahu ahad, ce ne Allah ɗaya ne, wannan talab ne ko khabar? Khabar ne. Me ya talab? Wala tushrik bihi, ai li annaka mutalabun bi an tataniba shirka kenan. Shi kuma talab iri biyu ne, akwai at-talabu salbi da akwai at-talabul ijabi. Idan ka ce sallu, wannan ai talab ne, nema ne akwai sallah. Wani iri? Ijabi. In aka ce la taznu, kar ku yi zina, kar ku sha giya, wannan shi ma nema ne, amma an nemi ka kame gabar wani abu, ya zama talabun salbi kenan. Araftum? To da haka nan malam ke cewa wannan jumla ce, ita kuma jumla khabariya kaga naskhi baya shiganta, baya shiga. In ka ce an-nasikh wal mansukh, naskhi ai baya shiga cikin ainihin jumla inda khabariya ce, yana shiga ne cikin jumla wadda take a talabiyya. Talabiyya ko dai ijaban ko talabiyya salban. Aina.
أخبر فيها أنه لا يمكنه الصبر إلا به.
Anan ya nuna mana haƙuri ba yiwuwa idan ba da taimakon Allah ba.
وذلك يتضمن أمرين.
Abu guda biyu ake nufi.
الاستعانة به.
Al-isti'anatu bihi, neman taimakon Allah shine isti'ana. Kullum muna faɗa a sallah iyyaka na'budu wa iyyaka me nasta'in. Ta da wancan in bacci ke tashi. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Na'am.
والمعية الخاصة التي تدل عليها باء المصاحبة.
Na'am.
كقوله.
Wato ma'iyya keɓaɓɓiya wacce ke nuna haka ita ce ba irin ta musaba, ta musahaba, kamar yadda Allah ta'ala ke cewa
فبي يسمع.
Ko kamar mai magana ce fabi yusma'u, ai da ni ake ji, Da ni ne ake gani, Da ni ne a dalili na ake iya damƙa,
وبي يبصر. وبي يبطش. وبي يمشي.
Yamshi, kuma sai na yadda ma ake tattaki. Wannan wani hadisi ne yanki aka gutsuro cikin Sahih Bukhari, hadisi mai lamba 6502 daga ruwayar sahabi Abu Hurairah, Allah ya kara mai yarda. Na'am.
وليس المراد بهذه الباء مجرد الاستعانة.
Na'am.
فإن هذا أمر مشترك
مشترك
بين المطيع والعاصي.
Na'am.
فإن ما لا يكون بالله لا يكون. بل هي باء المصاحبة والمعية التي صرح بمضمونها في قوله إن الله مع الصابرين.
تعالى
الأنفال الآية 46، وهي المعية الحاصلة لعبده.
Kace al-anfal?
نعم.
Inna Allah ma'a as-sabirin. Naka me ce?
الأنفال.
Na sai ce
السادسة
asadisa
والأربعون.
To da kuskure. Akwai irin ta a Bakara, na Bakara ya kawo al-ayal wahida ba'da al-50 ma'a al-mi'a. Na'am.
وهي المعية الحاصلة لعبده الذي يتقرب إليه بالنوافل حتى صار محبوبا له.
Allahu akbar.
وبه يسمع وبه يسمع وبه يبصر.
Wa bihi Yubsiru.
يبصر. يبصر. وكذلك به يصبر. فلا يتحرك ولا يسكن ولا يدرك إلا والله معه.
Allahu akbar.
ومتى كان كذلك.
Shikenan sai yake cewa walaysa al-muradu bi hadha al-ba' al-isti'ana, ba isti'ana ba ne kadin. Fa inna hadha amrun mushtarakun bayna al-muti wal asi, wannan abu ne da tsakanin mai da'a da mai sabo suke tarayya a ciki. To shikenan, ina ga tunda saura minti 2 to mu tsaya a wannan gaba, da yaddan Allah za mu tashi walaysal muradu. Ina roƙon Allah cikin rahamarsa Da iyawar shi da taimakon shi da agajin shi, ya gyara halayenmu, ya gyara ƙasarmu, ya ba mu kwanciyar hankali da zama lafiya. Duk abin da ya fi ƙarfinmu, Allah ka sa mu fi ƙarfin wannan abu ɗin. اللهم نسألك إيمانا صادقا. اللهم سلمنا من العيوب وجنبنا الوقوع في الذنوب، وهب لنا عملا صالحا عندك من المرغوب، يا علام الغيوب ويا رب المربوب. اللهم اجعل لنا نصيبا في كل خير تقسمه، وفي كل رزق تبسطه، وفي كل ضر تكشفه، وفي كل بلاء ترفعه. اللهم أغننا بالعلم النافع، وزينا بالحلم، وأكرمنا بالتقوى، وجملنا بالعافية. نسألك اللهم الهدى والتقى يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.